Duk wanda yake matsoraci, bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa ya yi ta surutu, baya yi, sai dai me? Sai ce in kana da hujja zo gaban mu ka yi. Shi yasa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taba damuwan da wanda zai haushi ko haushin kare ko haushin jaki, bai taba damun mu ba, karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Ƙur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taba amincewa mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka, ba dama ka ga almajiri iri naka ce mar jahili, ka san ba a yi kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin da muke karatu an gayyace ka, zo ka same mu a wurin. Ai ƙofa a buɗe take, kowane ne ka zo ka same mu a wurin. Ba ma tunƙaho da ilimi, amma muna tunƙaho da mun gode wa Allah da ya fahimtar da mu gaskiya. Shine abin da muke ji da shi. Don haka kullu ta'ami duk.
Wannan bidiyon ya saba da kowane bidiyo da kuka saba gani. Bayani ne akan online Islamiyya, Islamiyyar da aka kawo maka har cikin ɗakin ka, har kan gadon ka nemi ilimi cikin sauƙi. Ai ni aiki na ne baya bari na ne je Islamiyya. Ai shekaru na ba za su bani in shiga cikin yara na nemi karatu ba. Alfauzan Online Islamiyya, Islamiyya ce da aka buɗe domin mata, yara, manya, ƙanana, magidanta, domin su je su ƙaro ilimin addininsu. A cikin wannan Islamiyya mai albarka ana koyar da karatun Alƙur'ani, hadda, tajwid da sauransu, hadisai, arba'una hadis, umdatul ahkam, bulugul maram, tauhidi, fiqhu da kuma koyon larabci kansa. Gashi nan koyon huruful hija'iyya, harufan larabci, sannan gashi koyon addu'o'i da kuma tarjamar karatun Alƙur'ani. Yanzu babu wani uzuri da za ka kawo ka ce ai baka da ilimi saboda shi. Duk uzurin da bai hana ka buɗe TikTok da WhatsApp ba, ba zai hana ka shiga online Islamiyya ba. Idan ma matar da zaka aura ne kana so ta ƙaro ilimin addini sosai, ka saka ta a cikin wannan Islamiyya. Duk mai son shiga, ga lambobin wayar su nan a nan ta farko, ga kuma ta biyu, ga kuma email ɗin su nan. Kai tsaye idan ka musu magana ta WhatsApp za su saka ka a cikin ajin da ya dace da kai. Ko kuma ku yi searching ɗinsu a Facebook ne, Instagram ne da kuma TikTok, za ku ga link a bio ɗinsu. Kai tsaye kuna danna zai kai ku kan WhatsApp ɗin nasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani.
Ce to muna cikiyarsa ruwa a jallo. Muna cikiyarsa. An san ruwa a jallo ko? Emergency. Wanted. A wanted ai kaga mai laifi ne aka ce wanted. Kuna so kuma da shi. Na ce na san shi dai ba zai taso daga Abuja ya zo Dutsen Tanshi don a tattauna ba. Ni kuma ba zan tashi ne na in je Abuja masallacin da yake karantarwa mu tattauna ba. Sai na ce mu haɗu a Ƙibla FM live kowa ya ji. Ta alhamdulillah, Mr. Fuadu ya nemi dukkan wayoyinsa a rufe suke. Duk ya rufe su. Ta wajen ɗalibansa ma ya bi, mai yiwa ko akwai ta baƙon namba da ya ba su, ƙila yake ganawa da su su kaɗai, abu ya gagara. To sai muka ce to muna cikiyarsa ruwa a jallo. Muna cikiyarsa. An san ruwa a jallo ko? Emergency. Wanted. A wanted ai kaga mai laifi ne aka ce wanted. Kuna so kuma da shi. Muna dai ba wanted, muna neman sa ruwa a jallo. Tunda alhamdulillah shi yayi kalubalanta, ba mu kalubalance shi ba. Ni kan a guri na ne ai na faɗa, ba wannan matsala ce ya kamata ya kira muƙabala ba. Akwai matsaloli suke da alaka da aƙida, ake ɗauka haƙƙin Allah a bai ma waɗansu mutane, a ɗauki haƙƙin manzon Allah a bai ma mutane. Ba mu taɓa jin ya kira muƙabala ba sai akan carbi. Abun banza, abun banza. To na ce in bai fito ba zan yi bayani akan carbi kuma zan mayar masa da raddi. To yau akwai mai da raddi, akwai kuma magana akan carbin. Tunda ya ƙi fitowa, ya harba ya laɓe. To ina ga wannan majarrabawa ya samu.
Wallahi ba dan jarraba ya samu bai kamata yi wannan magana ba. Ai kwanakin baya ɗan yi ta. Aka fara ce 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 ce, sai ta yi sanyi. To ku a ganin ku, me yasa at this very moment, at this time ya saki ta da ita? Me yasa bayan da ya ɗan yi ta ya laɓe, me yasa ya ta da ita wannan lokacin? Me ra'ayinka? Siyasa ko? Yes, I'm with you. Siyasa ce. Saboda 2007, 2027, it is coming. It's coming very soon. Tana zuwa. Yana neman yardan waɗanda suka ɗauki carbi addini. Suna suka ɗauki carbi addini? 'Yan bidi'a. In kana son ka ambace su, ka ce Shi'a, ka ce Tijjaniya, Ƙadiriya da sauran ƙungiyoyi na bidi'a, su a wurinsu carbi addini ne. Kai, duk wani malami da yake cewa yake magana wai carbi ana riƙe shi don kirge ne, wallahi ƙarya yake yi. 99 na masu riƙe carbi ba su riƙe shi don ƙidaya ba ne, wallahi don addini ne, ibada ce.
A gaskiyar magana, ni ban cika sauraron shi Isa Ali Pantami ba, saboda yadda na fahimce shi. Amma ɗazu, kamar yadda ka faɗa, waɗansu suna ta maganganu cewa kaman maganar ta kaman ƙalubale ne gare ni. Akwai wani ɗalibin da ya turo mun har yake ce, "Don Allah malam, ya kamata ka saurari ka ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa." To alhamdulillah, na saurara, na ji inda yake kurarin cewan duk wadda ya isa ya fito su yi muƙabala akan hukuncin carbi, ko wanda ya ce carbi bid'a ne, ko ya ce carbi bai halatta ba. To Mr. Fuadu, wato kafin na ce na amsa wannan ƙalubale da ya yi, da farko ina so in bayyana jama'a cewa na yi bayanin, na yi mamakin wannan bawan Allah da ya wannan magana a wannan lokaci. Me yasa na yi mamaki? A carbi akwai maganganun malamai a kansa. Wasu sun ce bidi'a ne, wasu sun ce ba bidi'a ba ne. Wannan shekaru aru aru akwai wannan, a wannan zamani ma akwai. Wasu sun ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina daga cikin waɗanda na goyi bayan malaman da suka ce bidi'a ne, ni ina ciki. Ban kuma taɓa ɓoye ra'ayina kan wannan ba, kamar yadda ka faɗa. To amma ni ban ga muhimmancin da har za a ce akan carbi a zuwa yi muƙabala ba. Da kamata ya yi, idan kai kana da ra'ayin cewa carbi ba bid'a ba ne, sai ka karantar, ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka na cewa ba bid'a ba ne. Ni kuma da nake ganin bid'a ne, sai in kawo dalilai da hujjojina, kuma na kawo, sai jama'a su zaɓi dalilin da ya fi musu ƙarfi. Amma ka ce a zo a zauna a yi muƙabala a kai, a lokacin da akwai waɗanda suka ce Sheikh Ibrahim Inyasi Allah ne, baka taɓa kiransu a yi muƙabala ba. Akwai mutane da suka ce bayan manzo Allah ya yi wafati, bayan shekara 1150 ko da 200, wai ya haɗu da Shehu Tijjani, ya bashi wani abin da za a yi addini. Baka taɓa ce a zo yi muƙabala ba. Kai, an ma taɓa tambayansa me hukuncin karanta Salatul Fati, sai ya ce a ji a tambayi masu shi, sai ya noƙe. Amma an yanzu kuma ka zo akan carbi har kana kiran muƙabala. Wallahi Prof ya ban mamaki, ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Na yi underrated intelligent ɗinsa. Wallahi na underrated intelligent ɗinsa. Na ɗauka intelligence nasa ya wuce wannan. To amma ka san yadda mutum yake, in ba kowa ya san shi ba, bai san matsayinsa ba. Allah ya ji kan Anas Tawfiq, bai mutu ba, na Ghana. Tun lokacin da naje yake magana akan sa, yake yabansa, na ce Allah sarki, bai san waye Pantami ba, sai yasa bai taɓa zama da shi ba, sai yasa. To yanzu ya gano, har na je na kalubalantarsa. Saboda hakan nan, wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa. Ya zo nan tashanka ta Ƙibla, mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa. Kamar yadda yake faɗa cewa ya amsa goron gayyata, to ya san dai ni ba zan je masallacinsa ba, shi ko ba zai zo nawa ba, ya san ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Ƙibla live, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa.
Amma ba irin wannan munazara ta a bashi minti 5, minti 10 ba. Akwai tambayoyin da yake so masa direct, kai tsaye, shi ma ya mun kai tsaye don natija ta fito, don a samu result. Na amsa masa da babban murya, amma tare cewa amsa da nake yi, na amsa ne don kar ya samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba. Amma in ba dan haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da ta kai mahada ce a yi muƙabala kanta ba. Kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai da suka yi a kai, wasu ce biɗa ne, wasu ce ba biɗa ba ne. Ni ina goyon bayan waɗanda suka ce biɗa ne, kuma ina da dalilai na, kuma na sha kawo su ma, jama'a sun ji na sha kawo su. To amma ban san me ya taso yanzu yake ce ai muƙabala ba. Akwai waɗanda suke cewa dalilin da yasa ya taso, akwai waɗanda yake neman ƙuri'arsu, yake so ya gamsar da su a daidai wannan lokaci. Haka nan bari ya ɗan goyi bayan wani abin da su suka riƙe da muhimmanci a wurinsu saboda ya samu ƙuri'arsu. Kuma masu wannan ra'ayi ina goyon bayan su. Me yasa nake goyon bayan su? Ai abin da ya wuce a baya shi ke tabbatar da abin da ke faruwa a yanzu. A lokacin da ya samu minista, sai da ya zo yake cewa duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A lokacin da ya samu minista, yana so ya kare wannan kujera, ya ce a lokacin da yake karantar ba, yakan kawo aya, yakan kawo hadisi, amma da ya ga da a taba kujerarsa, ya ce duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A Qur'ani akwai yarinta, a hadisi akwai yarinta. Kana a lokacin kana da shekara sama da 35 kuma kace yarinta ne. Saboda hakan nan, dan yanzu ya dawo ya ce za yi muƙabala kan carbi, waccar matsala ce, neman kujera ce ta wajen waɗanda suke ba da muhimmanci ma carbi, kuma kowa ya san su. Saboda hakan na a taƙaice an amsa gayyatansa ya zo Kibla FM live ya kawo abin da yake da shi, kuma da masa tambayoyi, ni ma an kawo mun tambayoyi, ya kawo in kawo. Ba zan je masallaci sau ba zai zo na ba, mu haɗu a Kibla FM. In kuma bai haɗu ba, to yau akwai raddi na musamman da dan masa akan waɗansu maganganu shubuhat da ya kawo, waɗanda na ji waɗanda suke tare da shi har suna masa kabbara, la'alla ko rashin ilimi, ko da nuna goyon baya, ko rashin fahimta, wanda shubuhat ne, don warware shi da masa naƙadi na ilimi akan insha Allahu. Saboda hakan nan, Mr. Fuadu, an amsa gayyatar.
Kun ji go.
Da ya ce kowa da kowa, to ni gani na amsa, mu haɗu a Kibla FM. Ni na ce carbi biɗa ne, ba daidai ba ne. Na je na kawo wani misali wai da microphone da me da me. In mu haɗu ka ba da misalin, mu ga da microphone da carbi haka suke, masu jan carbi haka suka ɗauki, haka aƙidar su take game da carbi, daidai ke da microphone. Sai mun zo. Na ji wani ma mai shufa yana cewa kaman aikin hajji ana zuwa da jirgin sama. To za mu ga shin masu riƙe carbi aƙidar su ko tunanin su daidai ne da hawa jirgin sama? Ma ji, duk ma ji. Mu ga shin microphone wa ya kirkiro shi, wanda ya kirkiro microphone mai aƙidarsa game da shi, jirgin sama wa ya kirkiro shi, wanda ya kirkiro mai aƙidarsa da shi. Za mu ji carbi kuma wanda suka kirkiro mai aƙidarsu da shi, duk za mu ji. Tambaya ita za ta bayyana. Don haka dai an amsa masa 100%, mi'a fil mi'a. In kuma bai fito ba, akwai raddi.
Allah kai mu lokaci.
Wannan shine, Mr. Fuadu, a taƙaice.
Mun gode maka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, Allah saka da alkhairi. Kun ji al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun shaida Dr. Idris wai ya amsa wannan challenge nan, where he's ready, amma a gamu wa gamuwan Cable FM, evidence for evidence, hujja for hujja, zai yi tambayoyi ne kai saye, shi kuma a mishi tambaya, shi kuma a mishi tambaya. Allah kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh from Cable FM.